Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗinmu mai albarka. A yau za mu kawo muku wato hanyar da za ka iya samun kuɗi ne a manhajar TikTok, wato yadda za ka samu kuɗi da shi ta hanyar ta cikin sauƙi ta amfani da manhajar TikTok kamar yadda muka muku bayani. Ku biyo mu daga farkon wannan shiri har zuwa ƙarshe don ganin yadda wannan abu zai kasance. Amma kafin nan muna roƙonku, duk wanda ya kasance yau shine farkon zuwan shi, ya danna mana subscribing, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a sanar da shi da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu. Muna godiya, mun fara bidiyo. Wato dai kamar yadda na faɗa muku, shi manhajar TikTok dai sun yi amfani, suna an fito da wani sabon tsari da zaka iya samun kuɗi da shi ko da ta hanyar ko da baka da subscribers. Kamar yadda kuka sani, ana cewa sai kana da followers kamar mutum 100,000. To wannan ko da baka da shi, kawai viewers ake buƙata. Inda mutane suka view ɗin bidiyon ka kamar mutum 1,000 ko sama da haka, akwai to abin da suka ware wanda za a baka. To ba tare da mun ɓata lokaci ba, abin da za mu fara yi da shi, za mu yi amfani da shi, shine za mu shiga cikin browser ɗinmu. To yanzu bari zan gwada yin amfani da Phoenix browser, amma ko da wani browser ma in kai zai yi. Abin da ya sa zan yi da Phoenix browser dai saboda wani dalili ne nawa. Yanzu kamar yanzu ga Phoenix browser a nan wajen, zan shiga kamar haka. Yawa, ga Phoenix browser ya buɗe. Kawai yanzu zan yi haka, sai na rubuta sound.me. Kamar yanzu inda kuke gani, gashi nan sound.me. Kawai zan tura musu, zan shiga kamar haka. Gashi yana earn money for your TikTok videos, see how much you can make. Waye? To gashi nan misali yanzu nan ga su nan kuna gani. Yanzu nan idan na samu 10K views, ga abin da zan samu. Idan na yi haka haka, gashi nan dai duk irin views ɗin da na samu, inda zan samu 1 million views, ga abin da zan samu a nan wajen. To yanzu me za a yi? Kawai yanzu abin da za ka yi, sai ka zo ka zaɓi ƙasar da kake, ka zaɓi ƙasar ka na gaskiya. Gashi kun ga minimum 1K ne abin da za ka samu a 1K. Idan ka samu viewers mutum 1,000, to abin da za ka samu kenan. To yanzu abin da za ka yi, sai ka zo nan ka zaɓi country wanda kake na gaskiya, wanda kake ciki a yanzu haka, da shi za ka yi. To yanzu abin da za ka yi kawai, sai ka zo nan, misali gashi nan ni ina Najeriya. To gashi nan na saka Najeriya. To yanzu gashi idan ka saka Najeriya, to ga nan wajen da aka rubuta "Sign up creators", "Sign up as creators". To yanzu idan ka shiga kamar haka da kuke gani, idan ka shiga za su ce ka shiga cikin TikTok ɗinka. Yanzu kamar gashi da kuke gani na shiga ciki. To yanzu sai ka shiga da me ka buɗe Facebook wannan ɗinka, da Facebook ne ko da email ko da menene. To ni yanzu misali na buɗe da face da number waya ne. To yanzu zan saka number wayan a nan kamar haka. Yawa, kamar yanzu haka gashi na saka number waya na, kawai zan shiga. Gashi yana login, yana login, ko yana gama yin login ɗin shikenan. Bari ya gama yin login. Yawa, yana ta yin login da yawa. Gashi kamar yadda kuke gani yayi login. Gashi nan sun ce min na zaɓi abu wanda ya zo guda biyu iri ɗaya a nan wajen. To me ya iri ɗaya? Gashi kun ga wannan 7, ga wannan ma 7 a kwance. Kawai zan yi haka. Gashi nan wai bai yi ba. So gashi sun ƙara cewa na zaɓi abin da ya yi iri ɗaya, wanda shape ɗin sa yayi iri ɗaya ne. Ashe ban karanta ba ɗazu. To yanzu sun ce na zaɓi wanda shape ɗin sa yayi iri ɗaya. Gashi nan, ga wannan, ga wannan. To kawai gashi nan shape ɗin sa yayi iri ɗaya. Gashi nan sun ce mun ya complete. To yanzu kawai hakan da na yi, za su turo min OTP. Yanzu suna turo min OTP, kawai zan shiga shi kenan. Yanzu zan jira su turo min OTP. Kamar yadda kuke gani, za su turo OTP a numban waya na da na saka. Ina jira ne OTP ɗin ya ƙi shigowa har yanzu. OTP ɗin da har yanzu shiru, bai riga ya shigo ba, amma yana shigowa shi kenan an wuce wajen. Ba OTP ɗin bane ya shigo yanzu dai, har yanzu ina nan ina jiran shi ya shigo. Idan ya shigo shi kenan zan yi amfani da shi.
Kamar yadda kuke gani, gashi nan har lokacin da suka bayar ya gama reading, bai shigo ba. To idan ka ga bai shigo ba, za ka iya duba number da ka bayar daidai yake. Gashi nan kuma number da na bayar daidai ne, number na ne. To yanzu zan ƙara request. Gashi nan na request, ƙara sending mun. Abubuwan da suke the same shape. To gashi yayi. Ko yanzu zan ƙara jiran lokaci su turo mun. Ok, to ashe shine na ɗazun ma da na gani. Gashi nan number ya fito, 3246. To gashi dai kamar yanzu haka kawai na copy ɗin shi. To yanzu zan shigo nan sai na pasting. Sai ba za su bari na yi pasting ɗin shi ba, bari na koma wajen na ɗauko shi kawai. Okay, 34 21 36. Barko na yi amfani da password. Idan dai suka turo wancan ɗin zai yi na danna login with password, ban lura ba. To gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani, bari na saka password ɗina. Yawa, gashi nan kamar yadda kuke gani, na danna login. Bari mu gani. Bai yi ba. Bari na ƙara ɗauko wancan code ɗin, 342136, 342136, 342136. Ok, gashi na sama sun samu login successful. To yanzu kamar yadda kuke gani, abin da zan yi kawai, gashi nan nan wajen, gashi nan ya shigo. To yanzu gashi nan suka ce na authorize. Gashi nan yanzu authorize, na bashi kenan daman ya shiga can, wannan ya shiga nan, za su ringa duba profile ɗina. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na shigo nan, gashi nan ya gama shiga shi kenan. Inda kuke ganin wannan, gashi nan kawai ya gama. To idan kana so ka ɗan ga wani bayani, kana da tambaya, ga wannan alaman question mark ɗin nan za ka shiga, za ka iya ganin amsan tambayar ka, yadda za ka iya manage ɗin abun. Gashi nan help center, what is SoundMe? Gashi nan sun bayar SoundMe in a base platform that pay you more TikTok video using specific sound provide we provide. Kamar yadda kuke gani, irin idan suka baka bidiyo, bidiyon su zaka ɗauka yadda zaka saka. Idan ka saka zuwa wani lokaci, idan suka ga ka saka, to za su baka, za su biya ka abin da ka samu ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai duka nan, Allah yadda za ka iya sanin yadda za ka yi. Gashi yadda za ka cire kuɗi, suka ce any can be withdraw 74 72 hour after campaign is complete. During the 74 hour period, earning are being assessed and calculate are available to you. Upon completion, system calculation are now able. Gashi nan duka mai da kuke gani kawai yanzu shikenan. Idan ka saka zuwa 24, za a san yadda za a yi. Awa 72, kwana 3 kenan mai kyau, to za a san yadda za a yi, kuɗin zai zo maka har inda kake. To gashi nan dai wa'annan, Allah da duk wani abubuwa tambayan da zaka iya yi a nan wajen. To gashi nan sun ɗanyi, sun yi amsan shi a nan. Wayannan su ne inda kuma zaka samu abun. Yanzu misali idan ka zo za ka shiga TikTok ɗinka, kana shiga TikTok, kawai abin da za ka yi sai kawai ka saka Bari na gwada shiga TikTok ɗin daga nan direct mu gani yadda za ku gani. Open TikTok. Open TikTok. Ok, saboda yana abu, bari mu gani. Open TikTok. Ok, bari buɗe ba yanzu, ina ga saboda ina screen record ne, bari na buɗe TikTok ɗin ta nan. Kamar yadda kuke gani, gashi a TikTok ɗina. To yanzu kawai abin da zan yi, ina son nemo sponsor wanda suka sponsoring saboda sound, saboda copyright, kamar yadda kuke gani. To gashi nan kuma yanzu idan na zo nan na yi searching ɗin sound mix, gashi nan kamar wayannan. To a nan za ka iya samun sound ɗin da suka bayar wanda za ka yi amfani da shi. Kamar idan ka shiga wayannan, gashi nan, nan dai za ka iya samun bidiyoyin da suka ba da sound ɗin domin ka yi shiga ka ga yadda abin yake, sai ka yi bidiyo akan wannan sound ɗin. Kana yin wannan bidiyon, Allah yadda, shikenan, su kuma idan suka ga yi za su ringa biyan ka da shi. Wannan shine zai zama ƙarshen bidiyon namu. Muna so kowa ya gwada. Sannan kuma idan kun ga wani abu wanda ba yake ba daidai ba a nan wajen, muna buƙatar ku mana comment saboda mu gyara shi. Sannan muna dai godiya kawai, sai kun gwada, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba. Mun gode.